إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، نحمده تعالى على نعمه السوابق وآلائه البوالي، نحمده تعالى حمدا إخلاص على حسن الكلاس، ونشكره على الفضل والجود والإرآس. لو برينا الأشجار أقلام شكر ومداد من دجلة والفرات، ما أتينا بذرة من جلال أو شكرنا آلاءك الغامرات. أول آخر علي غني، كيف نحسين أماءك الوافرات. ويا رب صل وسلم وبارك على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، الذي ولد يتيما وعاش كريما ومات عظيما، وبعثه اللهم مقاما محمودا، وعلى آله الطيبين المترعين وصحابته الغر الميامين المهاجرين منهم والأنصار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya Allah subhanahu wataala wanda shine ahali na godiya, wanda a cikin ikonsa da rahamarsa da baiwarsa ya sake kaddara sake sada mu da ƴan uwa masu albarka a cikin wannan masallaci na Jami'ar Kimiyya da Fasaha ta jihar Kano da ke nan garin Wudil a yau Juma'a, don ba da ɗaya daga cikin abubuwa da suke zama wajibi ga dukkanin musulmi baligi akili, ita ce sallar Juma'a. Muna roƙonsa, muna tawassuli da sunayensa kyawawa subhanahu wata'ala, Allah ya karɓa mana, Allah kuma ya datar da mu. Muna roƙonsa waɗanda suka rasu a wannan mako a wannan ƙaramar hukuma da jihar Kano, muna addu'a Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, ya gafarta musu, da duk inda musulmai suke a duniya. Waɗanda ba su da lafiya muna addu'a Allah ya ba su lafiya, a kwance a asibiti ko a gida Allah ya ba su lafiya. Mu da muke da lafiya Allah ya inganta lafiyar mu, Allah kuma ya yaye mana yanayi na rayuwa cikin damuwa, kunci, matsalar tsaro, Allah ya ba mu aminci, Allah kuma ya ba mu abin da za mu ci, mu samu ƙarfi da mu bauta mashi subhanahu wataala. Abu ne sananne a rayuwa, akwai abubuwa guda biyu da mutum yake rayuwa da su, inda mutum ne cikakke ba wanda yake da tawaya ba, to akwai wasu abubuwa guda biyu waɗanda mutum yake rayuwa da su. Akwai ilimi. Mutum yana rayuwa da ilimi inda ya cikakken mutum ne. Rayuwa da ilimi shine neman ilimin, aiki da ilimin, kuma ilimi ya zanto maka a jagora, fitila da zai haska maka a rayuwarka gaba ɗaya. Sannan kuma akwai hankali. Mutum yana buƙatar hankali saboda tantance abubuwa wanda suka yi daidai da waɗanda ba su yi daidai ba a wajen gabatarwa a rayuwarsa. Idan mutum mai hankali ne, a lokacin da aka yi mashi nasiha ko aka ja hankalin shi akan abu, ba zai ji haushi ba, zai ji daɗi domin gyara aka yi mashi. Amma lokacin da mutum ya yi ba daidai ba, kuma aka nuna mai bai yi daidai ba, kuma a nan ma shi ya ga ba a mai daidai ba, to shi ma ba a kan daidai yake ba. Domin wanda yake kan daidai baya jin haushi ko damuwa a lokacin da ya yi kuskure aka gyara mashi. Kuskure dukkaninmu masu yi ne, ba annabawa ba ne mu, ba mala'iku ba. Annabawa alaihimus salam ba sa sabo, ba a ɗabi'antar da su a kai ba. Mala'iku ba sa sabo, ba sa laifi. Amma mu ‘yan adam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kullu bani adama katta wa khairul katta'ina at-tawwabin. Mafi alheri dukkanin ‘yan adam gaba ɗaya masu kuskure ne, amma a cikin musu masu kuskuren waɗanda suka fi alkhairi waɗanda za su tuba. Daga cikin ma'anar tuba shine a lokacin da ka gane abu Ba daidai ba ne ta fuskar ilimi ko hankali, domin da hanyoyin nan guda biyu za ka iya idiraki. In ma dai ya zanto ka sani a ilimi ne abin bai dace ba sai ka bari, kaga baka buƙata ya ma wa'azi, ko kuma hankalinka ya baka miza ta rayuwa ta tantancewa tsakaninka da wani, ka yanzu ka bambanta da wani dan kai kana da ilimi, sai ya baka dama ta hankalinka kaga wannan abin ba daidai ba ne sai ka bari, nan baka buƙata wa'azi. Lokacin da za a yi wa'azi ma kai za ka ƙara ba da gudunmawa ne wajen yi. To waɗannan abubuwa guda biyu, ilimi da hankali, waɗanda muke rayuwa da su a yanzu, ko shakka babu mun sauka, gashi muna da su, amma kamar mun aje su gefe, ba ma tafiya da su a rayuwarmu. Ita rayuwa wadda muke yi a yanzu tana da manufa gaba ɗaya. To duk abin da muke yi yana da manufa. Wannan kam abin na lahira ne ko na duniya? Yanzu sallar juma'a muka zo, akwai manufa mu a zukatanmu, mun san dalilin da ya sa muka zo, kuma muna fatan samun wannan dalilin. Idan da ba shi ba za mu zo ba. Idan mun kare sallah, wasu za su je kasuwa, wani ya buɗe shago, yana da wata manufa da yake so ya cimma, inda ba ta ba zai ba. To waɗannan manufofin na rayuwarmu mun manta su gaba ɗaya, ko kuma muna tuna su amma ba ma aiki da su. A rayuwarmu, bari in ba da misali ɗaya bayan ɗaya don a gane. Abinci da muke ci, muna cin abinci don muna buƙata, amma manufar da aka sa ɗan adam ya ci abinci ba ita mu muke rayuwa akai ba yanzu, ba don yanayin ƙuncin rayuwa da ya zo ba. A da yanayin ƙuncin rayuwa ya zo ya ɗan mai da mu hanyar, amma ba duka muka koma ba, kuma ba da niyyar asalin hanyar muka koma ba. Abinci asali Allah bai sa mana abinci don mu ji daɗi ba, mu ce kawai daɗi muke ci muna jin abinci ba, da wannan ce manufa. To ba yadda za a yi kuma bayan awa ɗaya ka je kana ka sayar da abincin kuma kana gumi, kuma kana ɓata rai, kuma kai ka fitar da shi kuma baka son jin warinsa. Ashe inda manufar daɗi ne, to ya za a yi kuma ya koma wari? Ba wannan ne manufar cin abinci ba kwata-kwata. To mafi yawa rayuwar mu sai mu koma mu ci abinci mai daɗi, ai na ci abinci mai daɗi, to kaga wannan shine manufa ka kai. To kuma asali ba haka ne manufar cin abinci ba, kaga mun sauka a kanta. A manufar cin abinci, manufofi guda uku. Manufa ta farko, Allah ya ɗabi'anci jikinmu sai ya ci abinci zai rayu. In dai muna so mu rayu sai mun ci abinci, wannan kam ka'ida ne, ko musulmi ne kai ko ba musulmi ba ne, in dai akwai rai a jikinka akwai buƙatar abinci. Kenan manufa ta farko, zan ci abinci don gini na a jikina ya ginu. Eh, na ɗaya. Na biyu, manufa ta biyu shine ka samu ƙarfi da zaka bauta wa Allah asalan asalan shine. Na uku kuma shine ka nishaɗantu da abincin lokacin da kake ci ya mantar da ka wani abu. To wannan shine kaɗan da daga cikin manufar da mu muka ɗauka gaba ɗaya, shine jin daɗin. Idan jin daɗi ne cin abinci, akwai wanda kullum da safe zai sha shayi da madara zai sha mai kauri, idan biredi zai ci mai kyau, a soya mai kwai da indomi ko da dankalin turawa ya ci, ya sha ruwan roba. Kai kuma kila koko za ka sha, ko kunu, ko ɗumaman tuwo, ko taliya, ko abin da ka samu. Amma da kai da shi in kuka je bayan gida ba a bambance na wancan da naka, nashi ma ya fi wari saboda yadda ya haɗa abubuwa da yawa. To inda manufar cin abincin daɗi ne, ya kamata nashi kai yayi wancan warin saboda yadda ya kashe kuɗi da kuma yadda ya bauta a cikinsa. Kai naka ya kamata ya wari. To amma me yasa duka irin su ɗaya? Kaga ba shine manufa ba. Kuma sau da dama idan ya ɗebi wancan abincin ya cika ci, sai abincin ya zama mai matsala saboda wannan. Don haka ba shine manufar cin abinci ba, manufarsa a ci a ƙoshi ba, a ci da a ci, ma'ana kamar a ce jin daɗi. In jin daɗi ne, to kana gama ce ka ƙoshi, kuma ka kama hanya kana tafiya za ka yi gumi. To me yasa za ka yi gumi? In abu jin daɗi ne ba zai taɓa sa ka wahala ba. To shi kuma in ka ci ka ƙoshi ma ka take ciki ka nishi za ka yi ta yi. A to ashe dai ba shine manufar ba. Amma manufar jikinka ya ginu, ka samu yadda za ka bauta Ubangiji, shine manufa. Eh, to in ya so jin daɗi sai ya shigo, musamman a ce abincin ya dace na halal, wannan kam shikenan, alhamdulillah. Sitira za ka sa ta ne Dan ado, tunda Allah ya ce za a yi ado da ita, amma manufarta ka suturce jikinka, don haka Allah ya fara faɗa. Na biyu shine ka bauta wa Allah, ka sa tufafin da zaka ji. Shi yasa malamanmu da iyayenmu in suka ɗinka sababbin kaya, ranar da za su fara sa kayan shine da sallah asuba, dan su fara bauta wa Allah da su. To mu kuma da dama abokananmu matasa idan suka yi kaya, mai zo aka ce yau gobe Asabar akwai ɗaurin auren wani, to in mutum ya sabon kaya, maimakon yau Juma'a ya fara sa, ba zai sa ba. Yau Juma'a sai dai zo a koɗe a yanayi dai da gashi nan. To in ya so gobe kuma ran ɗaurin aure sai ya saka. Manufar shine wannan tufafin Allah ya ban kuɗi na saya ko, bari in fara faɗuwa in sujada in baje tufafin gaba ɗayan bauta mashi, shi ma tufafin ya bauta Allah. To in ya so komai sai ya biyo baya. To amma idan ka ce manufar tufafin kwalliya, asali kaɗai ado ka ɗauka, to kana gama sa riga ka je taro ko ka je guri, kana zuwa za ka ga ta wani kuma ta fita ka, kaga daga nan ka faɗa masifa. Shi ma akwai wanda ta fita shi. To shikenan kun sauka daga manufa kun koma gasa, kaga daga nan an samu matsala. Sannan kuma in asalin shine ke, to me yasa wata ran za ta koɗe ko ta tsufa ko ta yage? Ashe ba shine asali ba. Duk abin da shine asali baya canzawa. Haka kuɗi, in dai manufa a rayuwar nan a tara kuɗi, ai ta tarawa, ai ta tarawa, shine manufa, to gaba ɗaya rayuwa ba ta da amfani. Abinda Allah ya ce liyattakiza ba'dhum ba'dan sukuriyan, akwai dole a samu mai kuɗi. Shi manufar samun kuɗinsa shine in kuka zauna gaba ɗaya talakawa ne ko akwai matsala, dole sai an samu mai kuɗi. Wannan kam ka'ida ne. To wannan mai kuɗin ya yadda shi mai kuɗi ne, ba ana nufin ya alfahari ba. Yadda da zai shine yadda da zai taimakawa waɗanda suke masu buƙata, sai ya ɗiba ya ba su, ba kuma ana nufin ya raba dukiyarsa ba gaba ɗaya. Dan mutane suna cikin yunwa ba shi ke nufin dukiyarka gaba ɗaya ka raba da ita ba. To in ka raba kuma fa taqa'u da maluman mahsura, kai ma kuma gobe za ka zauna baka da komi. Maluman alaman ya ati ka, wanda ya zo maka sai ya zarge ce ka gani hana ne. Saboda me? Saboda zatansa kana da kuɗin ka hana shi. Da haka za ka raba ne ka bayar, rago kuma ka aje, saboda gobe ka ƙara riritawa kuma ka bayar. Wannan shine manufa. To wannan rayuwar, manufar da za mu rayu a kanta, Allah ya gaya mana dalilai. Magana da nake so in yi za ta shafi shugabanni kai tsaye, za ta shafi mu talakawa kai tsaye, za ta shafi masu aikata ta'addanci ko laifuffuka kai tsaye. Allah Maɗaukakin sarki ya ce akwai wasu ayoyi waɗanda sun tattaro waɗannan abubuwan gaba ɗaya duk mun shigo ciki. Allah ya ce wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum min qabli an ya'tiyakum al'azabu baghtatan wa antum la tash'urun. Na ɗaya, an taqula nafsun ya hasrata ala ma farrattu fi jambillah wa in kuntu lamina sakirin. Aw taqula, na biyu, law anna Allaha hadani lakuntu minal muttaqin. Na uku, aw taqula hina tara al'azaba law anna li karratan fa akuna minal muhsinin. Su uku Allah ya ce bala qad ja'atka ayati fakadzabta biha wastakbarta wa kunta minal kafirin. Allah ya ce wattabi'u, shugabanni da masu kuɗi, talakawa da sarakuna, ku bi ahsana, mafi kyawun, ma unzila ilaikum, abin da aka saukan maku, shine alqur'ani, min rabbikum, daga Ubangijinku. Domin alqur'ani ya sauka ne daga Ubangiji wanda aka sauka wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ta wasida malaika Jibril alaihi salam. Wannan alqur'anin ku bi shi, shine mafi kyau a cikin abin da Allah ya sauka, kuma mafi kyau abin da aka saukan muku. Ku bi duk abin da ke cikin alqur'ani, in ya hana ku ku hannu. Allah ya ce ina je muku wata rana min qabli an yatiyakum al'azabu, gabanin azaba ta zo muku in kun ki bin alqur'ani, bagatatan, ba auni, ba lissafi, ba tunanin za ta zo kai tsaye, ba kai shiri ba, ba kai kintsi ba, wa antum la tash'uruna dhalika, ba ku san wannan azabar da za ta zo muku ba, kawai waye gare ku kai. Misalin da zan bayar a gane, idan aka ce wane yanzu nan ya faɗi ya rasu, sai a ce yanzu nan muka fito masallaci da shi. To yanzu har yanzu tauhidin ka malamai suka ce akwai saura, sai dai in ababin labari kake bayarwa. Mutane biyu malamai suka ce tauhidin su bai cika ba. An kira ka a waya, Wane ne ya rasu? Wane inna lillahi. Dama ba shi da lafiya. To suka ce har yanzu tauhidin ka da saura. Ma'ana kana nufin sai mutum ba shi da lafiya Allah ba shi da iko da zai dore na yanzu? Ma'ana subhanahu wataala yana qadirun ala zalika, yana da iko ya haka. Amma suka ce in kana nufin kiduma da ba da labari to nan babu laifi, amma in kana shakka kai yanzu ba muka rabu, a to shikenan Allah ba zai iya haka ba. Ma'ana baka yarda da Allah ba, sai mutum ya rashin lafiya zai mutu. Da haka kai tsaye wanda ya rasu kace inna lillahi wa inna ilaihi bagtatan kenan. To tsauna ni ma zan iya faɗuwa mutu yanzu, kai ma haka. To wannan abun mu bi shi. To an ce abi, wani zai ce to ka ce da shugabanni, to nan ina aka yi magana shugabanni? Ce aka yi wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum. To a cikin alqur'ani, tunda alqur'ani shi za mu bi, Allah ya hana zalunci. Idan ka bar zalunci shikenan ka bar alqur'ani. Idan ka ƙi abin nan, ka ƙi barin zalunci, to yanzu baka ba alqur'ani ba. Kai kana cikin an ya'tiyakumul azabu baghtatan wa antum la tash'uruna. Da haka Allah ya hana zalunci, to ka ai zalunci. Shi yasa ma ya ce inni haramtu zulma ala nafsi awwalan. Shi yayi mu sai ce ya haramta zalunci a karan kanmu. Shugabanni sun shigo, akwai masu ta'addanci, wato kamar ka ce a ƙasan nan abubuwa guda biyu su ne suka dame mu. In akwai wasu damuwoyi, amma akwai abubuwa guda biyu: ƙuncin rayuwa da talauci da yunwa da fatara da tsada abubuwa masu wanda ake amfani da su ne da kullum. Wannan ya fi kowa damu, ya fi komi damu. Wannan domin ya game jihohin da suke da tsaro da wanda ba su da tsaro duk ɗaya ne. To sai kuma na biyu shine matsalar tsaro. To a ina wannan aya za ta yi aiki? Mutum musulmi ne kai, ka ɗauki makami. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda duk ya ɗau makami baya tare da mu. A wayi rayuwa, a rayuwarka a ce baka tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, menene abu mafi muni? A ce baka, ma'ana baka tare da manzon Allah, to kana tare da shi dan fakir. Mafi muni ka ɗau makami, bindiga, wanda duk za ka kashe ɗan uwanka ne ta fuskoki guda uku. In ma dai ta fuska ƙasa, ƙasar ku ɗaya, ba wata ƙasar ka je ba. In ma ta fuskar yanki, yankin ku ɗaya. Abu na uku, ƙila ma garin ku ɗaya. Abu na huɗu, addinin ku ya haɗa ku. Idan ya zanto ya zama ƙabilanci za a yi, to ƙabilun da suke rayuwa a arewa guda biyu ne. Kullum muna faɗa, yaren Hausa yare ne mai albarka da daraja, yaren Fulatanci yare ne mai albarka da daraja. Ya samu albarka daraja a Najeriya shi yaren Fulatanci saboda Shehu Usmanu, Allah ya mishi rahama ya gafarta mishi. Yaren Hausa yare ne da yake mai girma, har ya kai a wasu ƙasashe ana amfani da shi. In na ce ana amfani da shi a dokar ƙasar ta fuskar wasu abubuwa, misali kamar Saudiya, in za a buga littafi ko za a fassara Alƙur'ani ana fassara da Hausa, bayan kasance waɗanda suke yaren Hausa su karan kansu kenan. An gane da kyau, kama a China, kama a wasu gurare. To sai aka ce da Hausawa da Fulani ne muke rayuwa a guri ɗaya, mu muke rayuwa a nan arewa. To sai aka wayi gari wasu sun ji yarenmu na Hausa amma ba musulmai ba ne ba, amma kuma a arewa suke. Wasu ma ƙila da kudu suke, za su shigo nan, za su zo su yi ta haɗa rigima. Fulani mutanen kirki ne, an san su da kara da kunya da yakana. To me yawa yi gari ba Fulatani ya sha taba? Ba a san ba Fulatani da wannan ba a ɗabi'arsa. Me yawa yi gari ba Fulatani ya je ya zakke matar da ba tashi ba? Me yawa yi gari ba Fulatani ya ɗau bindiga ya je ya kashe mutane musulmai ba? Duk musulman da ka kashe fa, shi fa yanzu ruwa ta sha, insha Allah shi aljanna zai tafi da zunubansa da komai, kai fa za a ɗibgawa. To riban me zaka ci? Ina manufa? Tunda muna magana kan manufar rayuwa ne. To kai yanzu rayuwarka menene manufarta? Yanzu wancan ɗan ta'addan Halilu Sububu, duk tarihinsa da za a kawo, za a ce shekara wajen 10 aikinsa ko 10 aikinsa sata, tun yana yaro sata. Duk wanda zai faɗi magana, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce in ka bar duniya kana mutuwa, gawarka mutane za su shaida kanka. To kai shaidar da za a yi kanka shine dan ta'adda ne kai, sata, tun daga sata kaji da agwagi ka fara da dabbobi har ka koma ta mutane kana kashe su, kuma aka mutu. Mutuwa fa ta zo maka bagtatan. Ranar Talata da ya bayanin da ya bayani, wa ya san cewa sauran kwana 2 ya tafi lahira? Bai sani ba.
Ila shi ma da ya san sauran kwana 2 da ya tuba, in tuban zai mai amfani, da ya sani, amma bai tuba ba. Mutuwa ta zo mai, to a ce mutuwa ta zo ko mutane su ta cewa Allah mun gode ma mun huta, a ce ka mutu kowa maimakon a ji damuwa sai a ce daɗi, kowa yana farin ciki. To ka kiyaye wannan rayuwar. Yanzu kai wancan da ka mutu ba ta kai ake ba, waɗannan da suke rayuwa da sunan ta'addanci, Allah ya ce wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum, ku ba abin da aka sauka, mafi kyawun abin da aka saukar. To shine alqur'ani. To alqur'ani ya hana wannan ta'addancin da kuke yi. Ku ɗauki bindiga ku je ku kashe mutane, ko ku kora mutane a biya kuɗin fansa, ko dabbobin mutane. Wannan keta alfarman musulmi ne, keta alfarman musulunci ne. Shi yasa muka ce kar ka yadda faɗa ya faru na ƙabilanci, in ya faru illa zai. Duk inda za ga fulanin 'yan ta'adda ko 'yan ta'addan daji za su je su kashe mutane, zai wahala ga sun kashe 'yan uwansu fulani, zai wahala Hausawa za su kashe. Duk inda za a samu informa a cikin gari, ɗan ta'adda ba fulatani, informa kuma bahaushe. Bahaushe shi ke rayuwa da kai, ya san samun ka da komi, yana nan kila kana taimaka mishi, amma Allah Allah yake kar kulle shagonka ko ka fito daga gurin aiki ko kaza yayi waya ya zo a kama ka. Wannan sun zama mana annoba, Allah ya mana maganin su, Allah ya mana maganin su. Ta'addancin da informa yayi, shi yayi a karan kansa, ba Hausawa suka sa shi ba, ba ruwan Hausawa da wannan aikin, ba sa so sun barranta, ba su sa shi ba, ba ɗabi'un Hausawa ba ne. Wannan ba za ku gane wannan magana ba sai ka je kudu. In ka je kudu, su abin da suke ɗauka kai ɗan arewa kawai ɗan ta'adda ne kai. Na farko a nan aka samu Boko Haram, za su ce ku ƴan ta'adda ne. Kuma abun baƙin ciki, da lokacin da ƴan Boko Haram suke kashe mutane, kabbara suke. Haka su ma abinan ƴan ta'addan daji za ka ji suna kabbara, suna janyo ayoyin da ba mahallinsu ba, ba ma daidai suke jan ayoyin ba. To wannan kaga ya cutar da wa? Ya cutar da Hausawa in Hausawa ne kabilar, ya cutar da Fulani in Fulani ne suka yi kabilar. A gefe guda umuman ya cutar da addinin musulunci, domin kabbarar da suka yi, kasan da ba kiristanci aka yi ba, sunan Allah aka kira, ba sunan Yesu ba, aya ta alkur'ani aka ja, ba Bible ba. Wannan zai nuna maka baƙin ciki. Don haka aya ta shafi masu mulki, in akwai waɗanda suke ɗaukar nauyin ta'addanci, to ku ji abin da Allah ya faɗa. Ya ku ‘yan ta'adda, ku ji tsoron Allah, ku tuba, ku daina ta'addanci, min qabli an ya'tiyakumul azabu baghtatan wa antum la tash'urun. Dan kasuwan da yake zalunci ta fuskar abin da ya shafi kasuwa, abin da ya so da arha tuntuni, amma yanzu shi ya ƙara farashi, ko kuma magungun wasu ‘yan kasuwa ne suka ƙara. Allah ya ce a ce da ku wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum min qabli an ya'tiyakum al'azabu baghtatan wa antum la tash'urun. Da masu mulki da 'yan ta'adda, da masu kuɗi marasa tausayi, da sarakuna wanda ba su da tausayi, da talakawa wanda ba su da imani ko ba su da addini, dukkaninmu Allah ya ce abin da yasa Allah ya gaya mana haka, akwai wata rana da za ta zo akwai nadama. An taqula nafsun, kada fa rai ta ce, ran da ta aikata waɗannan laifukan, kar ta ce ya hasrata, ya hasarata, na shiga uku, na la, domin na faɗa a nan gurin ba su ɗaya ba su biyu ba, duk wanda zai mutu in ya rage sauran minti 30 zai san zai mutu ranar. Sannan kuma duk wanda zai mutu a cikin minti ɗayan da ya rage a zararsa sai an nuna mai rayuwarsa gaba titin a ranar zai gane ya ci riba ko ya faɗi. Ba zo maganar ku ta mai addu'o'i wannan wani abu ne daban, ba ci aka kai ba, amma dai shi dai ya san matsayinsa. Wannan kam garanti ne, ba kuma wanda ya sai ce magana ta ba haka ba ne ba, saboda me? Magana ce ta alqur'ani, magana ce ta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk yadda zaka ji an ce malamai sun yi saɓani, to a nan sun haɗu. In na gaya ma wani malamin ya zo haka zai gaya ma, domin dai aya ce ta alqur'ani. Kowa ya za a zaransa minti ɗaya ko biyu da ya rage sai ya ga rayuwarsa gaba ɗaya an nuna mai, in riba ya ci gata nan, in faɗuwa ya gata nan, kuma lokacin ba zai mai amfani ba. Walaysat tawbatu, a lokacin kai ba hatta idza hadara ahaduhum mautu qala inni tubtu lana wala alladhina yamutuna wa hum kuffar. Ba za ka yi tuban ba zai ma amfani ba. To Allah ya ce ina gaya muku haka, min qabla an yatikum al'azab baghtatan wa an taqula nafsun, kada rai ta ce ya hasrata, na shiga uku, alama farrattu, abin da na yi sakaci, ana gaya mu ina ki, sai in ce to shikenan zan tuba, bari shekara ta kaza zan daina, ina ta sakaci. Wa kuntu mina sakidina, kai ni izgili ma nake, na faɗa ce kada da malaman duk ba ƙarya suke ba su ma malaman. To sai ya ɗauko wani malami da ya shiga harkar siyasa, sai ya haɗa maku da shi, sai ya jam'u, sai ya ture ku kawai gaba ɗaya.
Ko kuma wani malami sai duk malaman ba kuɗi aka ba su ba. A nan masallaci wani rubutu mun tambaya ya ce an bani miliyan 16. In an bani miliyan 16, me zai ƙara zuwa da ni nan masallacin in zo in meto? Ina da 16 na zo? Ai ba zan zo ba. Ina miliyan 16 fa. A ni ma sai dai ka je sun ga kuma ka same ni a nan. Ba haka ba ne ba? Amma ya ce shi ma wai an bani miliyan 10, miliyan 16 fa. Kila shi miliyan ɗin ganin ta yake. Duk tsadar rayuwar nan 16 za ta ɗan yi ma cefa ne mai kauri. To don haka malamai sun gaya maka gaskiya, sai wa kuntu minas sakiri, izgili kake musu. Au taqula, Allah ya ce kar kuma mutuwar ta zo maka kai mai wancan laifin ka ce law hadanillah, ina ma Allah ya shirye da ni, la kuntu minal muttaqina, da na ji tsoron Allah, ban zama dan ta'adda ba, ban zama azzalumin shugaba ba, ban zama azzalumin dan kasuwa ba, ban zama azzalumin mai mulki ba. Au taqula, ko kuma ka ce law anna li karratan, Allah ina ma ina da dama ni abin minti 15 ma in koma duniya, wa kuntu minal muhsinin, in zanto cikin masu kyautatawa. Allah a bani minti 10 in koma duniya in kyautata kawai. Allah ce bala, bar wannan magana, ƙarya kake yi, wannan magana da kake yaudara ce, dan fashi ne kai, dan ta'adda ne kai, sai jami'an tsaro suka kama ka, sai ka ce wallahi na tuba, na daina, na yi da to dama ba dole kai nadama ba, ai yanzu an kama kai. Lokacin da zaka yi nadama ta yi ma amfani, lokacin da jami'an tsaro ba su cimma ba, kana da dama kai iskancin ka, kai rashin mutuncin ka, sai ka daina, ka tuba, ka ji tsoron Allah, ka aje komai, to wannan lokacin Allah zai taimake ka. Amma yanzu an cimma, an kama ka, ba mafita, ba dole ka ce kai nadama ba, to me kake so dama ka ce ba nadama ba? To Allah ya ce bala, ƙarya ne, ba haka ba ne ba. Qad ja'atka ayati, duka ayoyin nan na hana ka zalunci, na hana ka ta'addanci, na hana ka zubar da jini, na hana ka duk waɗannan abubuwan sun zo maka. Duk abin da za a faɗa shugabanni an gaya musu, duk abin da za a gaya masu kuɗi an gaya musu, sarakuna an gaya musu, malamai an gaya musu, talakawa mu ma duk an gaya mana. Fakazzabta biha, ka ƙaryata ta, ka ƙi bin abin da aka gaya maka. Wastakbarta, kai girman kai, wani wa isa kai, ka isa ma ka gaya min gaskiya. To in ka ji mutum yana faɗan wasu abubuwa guda biyu, yana duk duniya ba wanda ya sai ga, to tsaya, ya kauce, kai mai addu'a Allah ya sa ya dawo hanya. Amma Allah ƙarya yake, matarsa kaɗai ta isa ta gaya mai yaji, ita kaɗai lokacin da za ta bi da shi ya biyu ba ma ka nan, ƙila kana can kana baccin ka, za ta lallasa shi. In an jarabce shi da 'ya'ya sun isa su lallasa shi ya koma yana gararan ba. Shugaba kaɗai wanda ya ce ba wanda ya isa ya gaya mai, gayan waye shi? In mai mulki ne, to akwai wanda ya fi shi mulki, kuma ƙila ya taɓa zama akan kujerar sannan ya ba kujerar. Shi ma Larabawa sun ce laudawa maligairika, da ya dawo ga waninka ma wasal ilaika, kai ma da bai zo gurinka ba. Ashe tafiya ake, shi yasa za ka ga hotunan mutane da yawa a nuna ma alamun wasu sun yi kafin kai, to kai ma za ka tafi. In mai mulki ne, gwamna ne kai, shekara 8 ba wannan fa, in ma an yi an kenan, kai shekara 8, ana shekara 8 an kuma manta da kai, kai 8 a mulki, shekara 8 za su bi baya kana nan, baka mutu ba, ba rashin lafiya kai ba, amma an nan naɗe kan aje ka gefe guda. To ashe akwai wanda zai gaya maka ce. In shugaban ƙasa ne kai, akwai shugabannin ƙasashe da yawa duk sun tsufa, sai da sanduna suke tafiya, kafafuwan suna ciwo, a haka yanayin rayuwarsu, saboda da kuma suna da sharafi, suna da darajar da ko kuda ya bi ta gurin su halaka zai. Amma yanzu ga yadda suka koma. To ashe akwai wanda zai gaya maka ce. To ballantana kuma wanda zai faɗi wannan, za ga shi ba ma gwamnan ba ne, ba shugaban ƙasan ba ne, ba sarki ba ne, ba mai kuɗi ba ne, sai ya ce ba wanda ya sa, a ƙarya kake. Akwai wanda zai gaura ma mari ba sai dai ka shiru, wallahi ba za ka rama ba, ka kallai ma ka sai kana kallo za ka yi ƙasa da kanka, domin ya isa. Duk iskancin da kake kana kawai sai ka ga bindigogi an yi kukin ɗinsu, ya za ka yi? Lokacin za ka ji da an gaya ba sam an waɗa'ata, au ashe akwai wanda zai gaya ma. Haka kuma duk wanda za a gaya ce karau da shi, ka isa ka gaya min gaskiya, to shi ma ji tsoron wannan mutum. Shi wanda zai gaya ma gaskiya ba sharaɗi ba ne sai ya girme ka, ba sharaɗi ba ne sai ya fi ka kuɗi, ba sharaɗi ba ne sai ya fi ka ilimi. Ita gaskiya wanda ma ka fi ilimi da hankali sai ya zo ya gaya ma. Ita gaskiya ita ce mai girma, kai ba kai ne mai girma ba, ita gaskiya ake duba. In ba haka ba, ta yaya za a ce in tsaya nan gurin in faɗakar da mutane? Me ya haɗa ni da ilimi? Ba da alaƙa da ilimi ta nesa ko ta kusa, amma kaddara ta sa sai in tashi in man nasiha har da kaina, amma ba wai dan ni malami ba. Da haka in mutum ya zo Ai baka isa ka gaya mun ba. Sai Allah ya ce ai an gaya maka, wasu takabarta, kai girman kai, an gaya maka komi ka ki bari, wa kunta minal kafirina, kaga zanto cikin wanda suka kafirce. Sai kuma yau to dan haka manufar rayuwa shine mutum ya zo abinci da zaka ci. Al-Imam Ibn Qayyim ya ce abinci ba dan daɗi ake cin sa ba. Ana ci a cikin littafin sa Adda'i wad Dawa, ana cin abinci ne dan ka ji ƙarfin jiki, ka ji nishaɗi wajen bauta Ubangiji. Sannan mu dawo kan maganar farko. Abincin nan na ta faɗa a nan gurin, inda za ka gane wahala kawai muke yi, ba ma magana jin daɗi. Ɗauko shinkafa gwangwani biyu, kafin shinkafar ta zama shinkafar da za ta baka ɗanɗano sai ka sha wahala ta minti 30 ko 40. Farko sai ka samo shinkafar, jewa ka so shinkafa wahala ce. Na biyu sai da ka ba da kuɗi, kuɗinka kana son su ka bayar ka so. Na uku sai da ka yi tsinta, mu je ba tsinta za ka yi ba, kai mai kuɗi ne, daga buhu sai tukunya, sai an wanke. Wankewar da kai sai ka samo ruwa, ruwan kosowa kai ko ɗebowa kai. Idan ka zo ka wanke ka aje ta gefe guda, sai ka nemo itace in ɗan ƙauye ne iri na, in kuma ku ƴan binni ne za ku yi rifili, to rifili ɗin kuɗi za ka bayar. Sannan sai ka samo abin da za ka kunna wutar, sannan sai ka wanke tukunyar, har yanzu shinkafa gwangwani biyu bata ci ba. Sannan ka ɗebe ta, sannan sai ka sa ruwa, ruwan ya yi zafi, sannan ka ɗebi shinkafa ka zuba, sannan ta dahu, kana jira minti nawa za ka yi, ka yi gumi saboda zafin hucin abin da kake girki. Bayan ka gama wannan sai kuma ka zo mahaɗi, in miya ne sai ka so tashi, ka so attaru, ka so tattasai, ka so mene tumatiri, ka so albasa, ka haɗa ka daka ko ka markaɗa. An markaɗa za ka yi kuɗi ne, in daka za ka yi jikinka ne, har yanzu dai baka ci shinkafa ba. Sai ka sa magi, sai ka sa gishiri, sannan kuma ka zo ka so mai, man kuɗi za ka bayar, su ma incan kuɗi za ka bayar. Sannan ka haɗa su gaba ɗaya ka dafa, ka gama dafawa, sannan ka ɗebo ruwa wanda za ka ci abinci ka aje gefe guda. Sannan abincin ya dahu kuma wuta ta ce akwai ragowa haƙƙi na, bari sai na fita. In ba haka ba kana ɗiba ka ce wai, sai ka aje. Har yanzu dai kai ɗan wahala ne, ana nuna maka ƙasƙanci a nan gurin. Sai ka ba abincin ya huce tukunna daidai ci, sannan sai ka zo kana ci, kana yin cokali biyu sai ka ji gishiri ya yawa, kuma kai ka haɗa da kanka. Duk ƙaunar da kake abincin sai fita a ranka. Yanzu kana cin abincin ne ba dan daɗi ba, dan yunwa, dan kada kai asarar wancan aikin da wancan kuɗin naka. To idan daɗi ne, wanda daɗi zaka ji? Awa nawa kai? Ƙila awa ɗaya kai kafin wannan shinkafa ta ciwo. Shinkafa gaba ɗaya minti nawa zaka yi? In kai minti 15 kyakkyawa, ni irin mu ma yan ƙauye minti 5 mun tashi abinci. To me ka zo yi? Ɗiban abinci ne kawai ka gama. To kai ɗan birni ne, kana ci kana duba waya ne, kana shan ruwa, kana shan lemo, minti 15 ka gama cin abincin. Kafin kai minti 15 sai da kai awa ɗaya sannan abincin ya zama abinci. Minti 15 kuma har ka kama. To in dai da daɗi ne, ai kamata ya daɗin ya fi mai wahala yawa, ba wahala tafi daɗin ba. Kaga dafa abinci da komai da komai awa ɗaya, cin abinci minti 15, can kana da minti 45 da kai na banza. To kuma sami minti 15 bayan ka gama cin abincin, yo amai ka dawo da abincin, kai ne na farko da zaka kyamaci abincin, kuma kai ka ci shi. Wannan abincin da kake cin daɗi kana daɗi, kai ka haɗa shi, kuma yanzu ya zama abin kyama. Inda abinci wanda masifa, wani tashin hankali ne, to da Allah subhanahu wata'ala ya bashi wata kima da daraja. Wannan magana nake kan waɗanda suke ɗaukar abinci su ɓoye shi ko su aje shi ko su ƙara mashi kuɗi. Wannan fa abincin, inda shinkafar nan zaka zo ka dafa ta, ka haɗa mata kayan haɗi, ka ba ta awa 24, to kuma yanzu ba za ta ciwu ba. In ko kaga ta ciwu, sai an mata wasu dabaru. Wannan daɗin har ya fita aka ya kamata abinci. Shi yasa hadisin Bukhari da Muslim na ala Sayyidina Abi Huraira, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba dan Bani Isra'ila ba da nama bai lalace ba. To kaga wannan Bani Isra'ila sun jinyo mana. Inda da ne nama in ka aje ɗanyen nama, in zai shekara ba zai wari ba, ba zai bashi ba abin da rai. To yanzu ka aje shi sai ka sa a freezer, sai ka so kankara ko kai kaza, sannan shi ma a hakan yana da wani lokaci, ko kankara ka sa shi kuma sai ya kume. Ina daɗin yake? Babu dai. Wannan abincin tun da aka yi mu muke cin abinci, kuma za mu mutu mu bar shi. Ya kai wanda kake ɓoye abinci ko wanda kake so abinci ya tsada, duk dai ka koma kan ƴan uwanka ne ka samu wannan kuɗin. To bari ka ji, tun kafin a yi ka akwai gero, akwai dawa, akwai masara, akwai shinkafa, akwai dauro, akwai wake. Mun taso mun gansu, kuma za mu mutu mu bar su. Da mutane da abinci, wanne ne ya fi yawa? Abinci ya fi yawa. A ganin idanka ne kake ganin mutane sun fi yawa. Abinci a'a, abinci ya fi yawa, abinci ya fi yawa. Abin da ya sa ba ka ganewa, akwai wasu abubuwa guda biyu.
Ɗaya sunan abin albarka, ɗaya kuma sunansa rashin albarka. Menene albarka? Albarka wata sifa ce da ba ganinta kake da ida ba, amma kuma kakan iya tantance ta idan yanayi ya bayu. Akwai karya, an san karya. Idan karya ta tashi za ta haifi 'ya'ya, aƙalla ta haifi 'ya'ya shida, bakwai, wata har 10 ma. Karya kenan. Tinki gidanka rago ɗaya ta haifa, ko kuma guda liman ya zo, ko kuma guda biyu. Amma ita karya babu albarka. Kafin a gama yaya ƴaƴan wancan ya ɗauke wancan, sai ka rasa ina karnuka suke. Amma yau Juma'a a nan garin akwai kasuwa, in mun tashi ka je kar Wudil ka ga yadda ake cika shanu. Ɗaya aka haifa ko biyu, nisan sa a haifi uku. An yi da yawa a ce huɗu ta haifa, sai an dinga faɗa a unguwa ta haifi ƴaƴa huɗu. Kuma fa ba kullum ba, ba duk sati ba, ila a shekara su biyu in ta samu abinci da kulawa. Amma saboda Allah ya sa masa albarka, kullun yanka nama ake, kullun sai an ci nama. Amma wai to ina dabbobin? Saboda akwai albarka, kai kuma ba ka ganta a ido. Amma karnuka da yawa ina suke? Ba motar da za gani a Wudil, a tarihin Wudil ban sani ba, ba a taba cika tireloli uku da karnuka aka kai su kudu ba. Amma shanu duk sati. To wannan shine albarka. Da haka ya kamata mu ji tsoron Allah, mu koma zuwa ga Allah, mu gane manufa. Manufar rayuwa shine mu bauta Allah. Abinci ba daɗi, ba dan daɗi aka yi abinci ba, dan ka ci ka samu ƙarfin jiki ka bauta Ubangiji. In dan daɗi ne ga masan da na kawo. Haka sutura ba dan alfahari ba, haka kuɗi ba dan ka tara ba, in dan ka tara ne zaka mutu ka bar su. Da haka mu tausasa wa junan mu. Allah ya yi mana wannan musifu da wannan tsadar rayuwa da muke ciki, Allah ya yi mana. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ba mu lada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta wa iyayenmu, Allah ya gafarta wa malamanmu, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.